Diddigewa bai yi ba. Wannan tufafin manzan Allah ne, ba su tsufa ba, amma hakun fara kirkiro wani abu a cikin addini kuna sawa. Suka ce, ya kai dan Mas'ud, ya kai Aba Abdurrahman, ba abin da muke nufi da wannan sai alheri. Yace sai da yawa cikin mutane suna neman su fada a cikin alheri, amma ba alheri ba ne ba. A duk da ka bar karantarwar manzo Allah, ka rabu da alheri. Duk lokacin da ka saki sunna, ka saki Alqur'ani, wallahi ka nisanta daga alheri. Duk yadda kake son shi, ka nesa da shi, dan babu alherin da ya kai wannan. Haka manzo Allah ya ce, khairul kalami kalamullah, mafi alherin zance ko mafi alherin shari'a shine littafin Allah. Mafi alherin tafarki shine tafarkin manzo Allah da sahabban shi da magabata na jiya. To wanda ya bar wannan kan, wallahi ya bar shari'a, kuma ba inda zai je samo ta. Wannan bid'a da kuke gani a yau da ta zama na illa, ta zama na hadari, wa'anda suka fara yin ta su ne Fatimiyun. Ba a fara ta sai karni na huɗu bayan shuɗewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wa'anda suka fara ta 'yan Shi'a ne, 'yan Shi'a ne da a yau dukkanin musulmi ya imani cewa ɗan Shi'a maƙiyin shi ne. Ka ƙi ko ka so, ko ka yadda ko baka yadda ba, wallahi ɗan Shi'a maƙiyinka ne, ba abin soyayyarka ba ne ba. Saboda baya son Abubakar, baya son Umar, baya son Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan wa'annan su ne jagorori a cikin wannan addinin. Manzon Allah sallallahu yake cewa wallahi da za a haɗa imanin mutanen duniya baki ɗaya, a ɗora su akan gefen sikeli, a ɗauko imanin Abubakar a ɗora gefen sikeli, wallahi sai imanin Abubakar ya rinjaye nasu. Kuma a dawo wannan mutunan sababi ma ko kuma hanya ta shiga wannan Shi'ar, sai ka tsine mishi albarka, sai ka la'ance shi, kuma ka da ce wannan masoyinka ne. Ta ina zai zama masoyinka? Ta ina? Aisha matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna kallo a duk lokacin da suke bikin su na Ashura, kariya ake samu a sa mata riga a rubuta mata Aisha, saboda kyama Aisha. An tambaye manzo Allah, wa ka fi so a cikin matan ka? Yace Aisha. Su kuma wa suka fiki a cikin matan manzo Allah? Aisha. Kuma ka ce addini suke, ina addini yake? Ka sa wa manzo Allah kuma ka ce Allah kake bi. To waye koya maka abin da kake akai? Waye dora ka? Ko shakka babu, wa'annan fa su ne suka fara kirkiro mana wannan bid'ar, muka riƙe ta. A yau muna ganin duk wanda bayan ta ma kafiri ne, duk wanda bayan ta ba masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne ba, sai shi wanda yake yi shine masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma hadafin su dan su raye sunna su je. Makasudin kirkiro ta ma, malamai suka ce shine kamanceceniya da idin Nasarawa, saboda Kiristoci suna yin sallar ta Kirsimeti, suka ga cewa ai mu ma ya kamata mu kirkiro ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu don mu rinka tunawa da shi duk shekara. A cikin addinin Musulunci akwai ya kamata? Wa'annan face aka yi musaba musu kakka shekara. A cikin addinin Musulunci akwai ya kamata? Wa'annan face aka yi musaba musu, kakka yi abin da suka yi, kakka yi irin nasu, ko da ko addini ne. Manzo Allah yana azumin ranar Ashura, aka ba shi labari cewa wa'annan Yahudawan da ke kewaye da Madina suna azumtar wannan ranar ta Ashura kamar yadda kake azumtar ta. Manzo Allah sallallahu alaihi cewa idan Allah ya kai ni shekara mai zuwa, zan azumci 9 da 10 dan in saba musu, dan in saba musu. Kakka yi abin da ke tare da su. Shi yasa ma a hadisai da dama zaka ji manzo Allah na cewa ku saba ma Yahudawa, ku cika gemanya, ku aske gashin baki, dan aske geme a bar gashin baki siffa ce ta Yahudawa. Sai aka ce ka saba musu. Kuma yanzu shikenan sai su ɗauko wani abu su zo suna yi da suna addinin su na raye-raye da kaɗe-kaɗe da shaye-shaye, kai kuma ka dawo ka sa a cikin addinin ka. Kaga ai bai kamata ba ka yi hakan. Wannan ba daidai ba ne ba, kuma bai dace ba ga dukkanin musulmi ya bar tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe abin da shi ne yake kai, yake ganin cewa daidai ne ko ba daidai ba ne ba. Riko da sunna wallahi shine zaman lahiya a gare mu. Ubangiji Allah ka tabbatar da mu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe akwai wani bawan Allah da ya ba wannan masallaci sadaka ta tabarmi, kusan tabarma guda 120, da kujerar nan da kuke gani a bayana, sannan da sahan.